Daɗi in kana kan ɗabi'un annabi, kana jin irin daɗinsu, kana tafakkuri. Shi yasa wallahi mu shiga taitayinmu. Allah ya ba mu annabi, da shi ya kamata mu shagaltar da rayuwarmu, musamman yanzu da muke cikin lokaci, wani irin lokaci na tashin hankali wanda kowa yana cikin kuka. Kowa ya san irin tashin hankali, musamman nan ƙasar nan tamu, irin tashin hankalin da ake ciki da zalunci da muke ciki. To mu shagaltar da kanmu da annabi, sai ka samu relief, sai ka samu sauƙi, sai ka samu liɗifi, sai ka ga ana ta wahala, sai duka dinga raka mutane. Ai to ana ta wahala, sai ka kwana ma ba komai a gidanka, amma ba da yafi ka jin daɗi, ba da yafi ka annashuwa. Don me? Saboda kana da annabi a ruhinka. Amin. Amma baka samu wannan abun ba malam, ko menene, ba ka shiga cikin wahala ba. Allah na tuwo mun zola da Shehu Musho Aliyu Harazimi, Allah ya ƙara masa yadda. Sanda aka tashi babu komai a ranar ne ma ka je yana farin ciki, yana nishaɗi, saboda yana da Allah da annabi. Bahari hilmin ya ce shi kogi ne na haƙuri, manzo Allah shi ne teku na haƙuri. Ka san hilmu da yana daga cikin siffa, yana daga cikin sunayen Allah shine alhalimu. To ita wannan siffar in ka zo gurin annabi nan zaka ganta. Haƙuri dai sai ka zo wajen annabi. Ka duba irin abin da Quraysh suka yi. Shugaba ya taso a Maka, amma sai da suka san yadda aka yi, shugaba sai da yi hijira aka komo Madina. Bayan an komo Madinan ma ba su haƙura ba, suka zo a Uhudu suka kashe zaɓaɓɓun sahabban manzon Allah kusan mutum 70, daga ci har da amin baffan manzon Allah sai da na Hamza da wasu zaɓaɓɓu daga cikin sahabbansa. Suka zo a bi'irin ma'una, shi ma suka karkashe sahabban manzon Allah kusan mutum 70. Suka zo a gazwatin Raji'i suka kashe wajen mutum 10. Amma ƙarshe ƙarshe da shugaba sallallahu alaihi wasallama suka zo hannu aka rutsa su a fatahu Makka, ya aka yi da su? Ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Suka ce akhun karimun wa ibnu akhin karim. Yace izhabu fa antum mutlaqa, duk abin nan da kuka yi ku tafi ne muku afuwa, duk abin da kuka yi an muku afuwa. Wannan mukami malam sai annabawa, sai kuma wanda yake da wurasa daga annabi, wanda ya samu warasa yake kan sunna ta manzon Allah ta haƙiƙa, to shi ma sai a samu irin wannan a tare da shi. Wannan mun gani Shehu Musho Aliyu Harazimi ba, Allah ya ƙara masa yadda. Allah ya ƙara masa yadda. A nan cikin zawiyan nan wani bawan Allah ya zo ya ce yana son ganin Shehu radiyallahu ta'ala anu. Da ya shiga ba sai ashar ba, ya dinga danna ashar, ga baba nan ya sani an yi haka, ya dinga danna ashar yana zagi. Amma sai Shehu ya ce ya a hankali kan jama'a na su ji ka, ya a hankali, ka ji koyi da annabi, ya a hankali ka su ji ka, ba na so su taɓa ka. Da ya gama ya ce mai annabi salati, ya ce har ga Allah na yafe ma, kuma Allah ya saka ma da alheri. Ya rako shi yana fara ya tafi. Ka ji wurasa muhammadiyya kenan. Wani kuma a nan wajen ya tuwo, shi kuma Muntari yana nan zai gazgata ku. Ya ce ka je gaishe da kakana, ya ce da kai da kakan naka kaza kazan ku. Sai shehu ya juyo, shi ya ce Allahu akbar. Sai shi ya ba da kuɗi ya ce a kai masa da kaya. Gobe ma haka, sai da aka sati ɗaya ana mar lugudan kaya da kuɗi. To shi sa shi hilmu sai kuma wanda yake wurasa ta annabi, shi sa.